الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 7 na yau ko? Nawa ga wata yau? 8 ga watan Rabi'u Thani, wata na huɗu a wannan shekara ta 1421 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Kuna da tabbas kan 8 ne ko? Nawa ga watan Tura? 8 ga watan Tura wanda ba sabanin ko? Wallahi al-musta'an. Wato yau 7 ga watan Rabi'u Thani, watan huɗu a shekara ta 1421, kuma shine 8 ga watan 7 shekara ta 2000 miladiyya, dan ci gaba da karatun littafin mai albarka Umdatul Ahkam. Wannan kuma shine darasi na 14, haka ne ko? Darasi na 14. Babin da za mu tashi yau shine babu sifati salatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Babu sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallam, babin da yake magana dangane da siffar sallar annabi tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi da iyalan gidansa. Yaya annabi ya sallah a aikace, domin kowane musulmi ya yi ƙoƙarin yin koyi da shi a aikace, shine abin da hadisan za su ba da haske a kai. الحديث 79 عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذا كبر في الصلاة سكت هنيهة قبل أن يقرأ، فقلت: يا رسول الله، بأبي أنت وأمي، أرأيت سكوتك بين التكبير والقراءة ما تقول؟ قال: أقول: اللهم باعد بيني وبين خطاياي كما باعدت بين المشرق والمغرب، اللهم نقني من خطاياي كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، اللهم اغسلني من خطاياي بالماء والثلج والبرد. Wani hadisi an karɓo shi daga Abu Huraira, Allah shi kare ta a gare shi. Abu Huraira ce: kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi shi da iyalan gidansa, ya kasance idza kabbara fi salati, idan yayi kabbara cikin sallah, wato kabbara ta buɗe sallah, kabbaran da ake kira takbiratul ihram, sakata, yakan yi shiru hunaihatan, wani ɗan lokaci, wato lokaci ba mai tsawo da yawa ba, shine hunaihatan, yakan yi tsawo wa yakan yi shiru wani ɗan lokaci qabla an yaqra'a, kafin yayi karatu. To wannan sukuti da manzon Allah ke yi, suka ce la sukutun an mutlaqil qawli wa innama huwa sukutun an al-qira'a, ko kuma sukutun anil jahri bizikri. Ba wai shiru na baya cewa komai ba ne ba, a'a, shiru na baya fara karatu, ko kuma ka ce shiru ne na karanta wani abin da yake a sirrance ba tare da bayyanawa ba. Kun gane ku? Domin idan aka ce wani yayi shiru, ko dai shiru na ba a ji abin da ya bayyana ba ko da ko yayi magana, ko kuma shiru na bai ce komai ba. An fahimta ko? To a nan gurin da aka ce manzon Allah idan ya kabbara sakata, sai ya dan yi shiru hunai hatan wani dan lokaci, wato shiru na bai fara karatun sallah ba kenan, ko shiru na bai bayyana zikirin da yake faɗa ba a wannan lokaci, qabla an yaqra, kafin ya fara qira'a. Fa qultu ya rasulullah, Abu Hurairah ya ce sai nace ya manzon Allah, bi abi anta wa ummi, ka zama fansar mahaifana guda biyu mana, ma'ana mahaifana kai guda biyu su zama fansar ka mana gaba ɗaya. Abin nufi na maishe ka ka zanto kai ne abin da za a fansa da iyayena guda biyu. Ma'ana da mala'ikan mutuwa zai zo kiri da muzu, ana jinsa ana gani, cewa in zaɓi ɗaya, ko dai mutuwan nan ta ɗauki ran mahaifina da mahaifiyata lokaci guda, ko kuma a ƙyale su su kai ka rayu, to zan fanshe ka da su, zan gwammace mutuwa ta ɗauki mahaifina da mahaifiyata bisa kai ka rayu, ya manzan Allah. Kaga kololuwar ƙauna kenan da sahabbai ke wa manzan tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Bi abi anta wa ummi, yani anta mafdiyun bi abi wa ummi, kai abin fansa ne ta hanyar mahaifana guda biyu, su fanshe ka, kai ka ci gaba da rayuwa, su kuma ya kasance sun bayar da rayukansu. Ara'aytu sukutaka baina takbiri wal qira'a, shiru ɗin da kake yi tsakanin karatu da kabbara, ka ce Allahu akbar baka riga ka fara karatu ba, ma taqulu, me kake faɗa a ciki? Wato wannan na nuna idan sahabbai sun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wani abun da basu fahimta ba, suna da dama su yi tambaya. To haka kuma ladabi yake tsakanin kowane mai karantarwa da ɗalibai, in ba su fahimci wani abu ba suna da dama su yi tambaya. Kar a toshe wa mutum ƙofar tambaya, shi kuma kar ya yi tambaya mara kan gado ko mara lissafi. Ya yi tambaya da ta dace, shi kuma wanda aka tambaya ya bada hujja, ya bada dalili cikin abin da aka tambaye shi, abin da bai sani ba kuma ya jingina ilimi zuwa ga Allah ya ce Allahu a'lam. Qala, sai ya ce aqulu, abin da nake cewa shine Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya, ya Allah ka nesanta tsakanina da kurakuraina, kama ba'adta bainal mashriq wal maghrib, kama yadda ka nesanta tsakanin mahudar rana da mafadarta. Ka nesanta tsakanina da kurakuraina kamar yadda ka nesanta tsakanina da kamar yadda ka nesanta tsakanin mahudar rana da mafadarta. To wannan nesantarwa tana ɗaukar ma'ana guda biyu, ko dai zanto ma'anar nesantar da ni tsakanina da kurakuraina, abin nufi ta hanyar goge kurakuran da kankare su. Eh, na yi kuskura, amma abin da nake so karka danke ni da su ya Ubangiji, karka danke ni da wannan kuskure, karka kama ni da laifi. Kankare shi nan kana da ikon kankarewa, ka nesanta tsakanin nan. Kaga nesantarwa anan ba wai nesantarwa ta kai can nesa yana nan ba a yafe ba, ga dai annabi yayi nesa da wurin, ba haka ake nufi ba. Me ake nufi kenan? Kankare shi gaba ɗaya ya zanto babu shi, ko adamul mu'akhazati alaihi, rashin kama mutum da shi. Kun fahimci wannan da kyau? Ko ya zanto ma'ana ta biyu, abin da yake nufi da wannan nesanta tsakanina da kurakurai na, ma'ana ka sa mai isma tsakanina da kuskure, kar ma in yi ballantana in yi laifin. Zai iya ɗaukan wata ma'anar kuma zai iya ɗaukan wannan tafi. Ina fatan kun fahimta. Allahumma naqqini min khataayaya, ya Allah ka tsarkake ni daga kurakuraina, kama yunqqa ath-thawbul abyad min ad-danas, kamar yadda ake tsarkake farin tufafi daga datti, kamar yadda ake tsarkake farin tufafi daga datti. Allahumma ighsilni min khataayaya, ya Ubangiji wanke ni daga kurakuraina, bil ma'i, da ruwa, wasalji, da kankara, wal barad, da kuma girgije. Albarad irin kankara da take fitowa daga cikin girgije ko kuma ruwa wanda yake na sama. Amma alma ya ƙunshi kowane ruwa, amma idan aka ce albarad, ruwa wanda yake daga cikin girgije, waɗansu suka ce kankara da ke fitowa daga cikin girgije. Ina fatan kun fahimta. Shine albarad. Idan kai wa ra'un din fataha, ba albard ba, domin idan ka ce albard ya zo ma'anarsa mai sanyi kenan, amma albarad da yawa ra'un fataha. To waɗannan al'amura guda uku, malamai suka ce me ake nufi da haɗa waɗannan al'amura guda uku? Wanke ni daga kuskure, daga kurakure na, da me zaka wanke ni? Da ruwa, wasal, da kankara, wal barad, da kuma kankara da ke fitowa daga girgije, ko kuma ka ce daga ruwan saman da ke fitowa daga cikin girgije, saboda ruwan sama ɗin nan wato tatacce ne, gare yake baya da abin. Suka ce abinda wannan ke nunawa, kowane ɗaya daga cikin alma da asal da albarad, kowane ɗaya ana iya gusar da datti da shi. Ma'ana kaga idan aka haɗa su guda uku, kaga wato sai zanto wankuwar abin ta kai matuƙa kenan. To kamar haka manzon Allah ke nufi, kamar yadda dai Ubangiji ya shirye da mu mu ce la tahmil wala la tahmil alaina isran kama hamalta wala tuhammilna ma la taqata lana bihi, sami fa'fu anna waghfir lana warhamna, fa'fu anna waghfir lana warhamna. Ababai guda nawa kenan muke roƙa wajen? Da al'afu da al-ghufranu da kome ar-rahma. Ko da dai idan ya samu ba zunubi ya ko ba, idan aka samu al'afu ba zunubi ya ko ba, idan aka samu al-ghufran ba zunubi ya ko ba, ballantana kuma rahama ta zo. Ai dama rahama ta zo ne bayan an shafe zunubin, sai rahama ta mai gurbin sa. To amma hada ababen guda uku kamar at-tanqiya ba'da tanqiya, wato tace abu bayan tace shi, a wanke a wanke, a dauraye a kuma dauraye wanke.
Sai manzon Allah hada baban guda uku, Allahumma ghsilni bil ma'i was salji wal barad, sallallahu alaihi wa sallam. Abinda dai wannan ke nufi, kamar yana nuna kaiwa matuka wajen Ubangiji ta'ala ya nesantar da shi daga kuskure, ko kuma kuskuren da yayi, kaiwa matuka wajen yafe masa wannan kuskuren da kankare shi da mantawa da shi da cewa kamar ma ba taɓa yin sa ba. To kaga waɗannan kalmomi ne masu kima, masu daraja, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ke buɗe sallah da su. Abin da ake kira du'a'ul istiftah, wato addu'a ta buɗe sallah. Bayan mutum ya yi kabbara Allahu akbar, ya daga hannayensa, ya sauke, ya ɗora dama akan hagu, to a wannan lokaci zai fara da du'a'ul istiftahi, addu'a ta buɗe sallah. Kuma ana yin ta ne a sirrance, ko da sallar da za ka yi sallar bayyana karatu ce, du'a'ul istiftahi a sirrance za ka yi. Kuma za ka iya yin sa a matsayinka na liman, za ka iya yin sa a matsayinka na mamu, za ka iya yin sa a matsayinka na mai sallah shi kadai. Ba wai ta aka yi dan kana jam'i ba za ka yi ba, in kana jam'i ma za ka yi, tunda ya kamata liman yayi, tunda sunna ce ta annabi. Kaga in liman yayi, kai ma ranar wannan lokacin sai ka yi. In kuma karatun sirrance ne, dama yinka bai ci karo da wani abu na aikin liman ba. In liman na karatun bayyana ne, shine za a dan samu matsala. Shine me? Liman ya ce Allahu akbar, shi bai lazunci wannan suna so da awul istiftahi ba, ya fara karatu, yana karatun bayyane. To kai kuma yaya za ka yi? Du'aul istiftahi za ka yi ko sauraron shi za ka yi? Tunda yanzu yana karatun Qur'ani, an ce ko wai za ku da alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Can kuma ga du'aul istiftahi manzon Allah ya shirye da kai. To kaga nan gurin Allah kalli liman da ya kawo maka matsala, ko ba haka ba? Sai ka rasa meye abin da zaka yi. To abin da dai ya fi bayyana gare ni cewa cikin abin da zaka yi shine zaka saurare shi ne, saboda wannan du'aul istiftahi hukuncin da cikin sallah ba wajibi ba ne, amma hukuncin sauraren karatun Qur'ani fa wajibi ne. Wa idza qira al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu, in dai bai baka rata ba. Amma in liman na bin sunna ya ce Allahu akbar, yayi shiru, yana da wani istiftahi, kai ma sai kai kenan. In ko karatun sirrance ne, kaga zaka yi kenan, dan yinka ba zai ci karo da karatun sa da yake ba. Ina fatan kun fahimta da kyau. To kuma ka duba kalmomi da manzon Allah ke nunawa. Yanzu manzon Allah ka duba yadda yake nuna abu, cewa ya Allah ne santa ni da kurakurai na kamar yadda ka nesanta kaza kaza kaza, ya Allah tsarkake ni daga kaza yadda ake kaza, ya Allah wanke ni da kaza da kaza. Manzon Allah kenan da Allah ce li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Shi kansa kenan da yake da wannan gatan, amma ga shi irin abin da yake yi. To ina kai da ni da mu da su wanda ba mu da wannan matsayin? Min babu aula mu ne muka fi cancanta mai wannan. Amma ya so nawa ne cikin dukkan masallata, nawa ne suke irin wannan abin da manzon Allah yake? Mu ne muke da zunubai dare da rana ba kamar manzon Allah ba. Shi ba da irin zunuban da muke da su dare da rana. Shi ne yake da garanti, mu ba mu da wannan garanti din. Amma tare da haka ga abin da yake yin zai sallah. Ina fatan kuna fahimta da kyau. A taƙaice da wannan hadisi na nuna mana hukunci na du'a'ul istiftahi. Wannan ɗaya ne daga cikin salon du'a'ul istiftahi. Banda wannan akwai salon wajjahtu wajhi lillazi fatara samawati wal arda hanifan muslima wa ma ana minal mushrikeen, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Wannan ma ɗaya ne daga cikin du'a'ul istiftahi, ka iya amfani da shi. Banda wannan akwai salo na subhanaka allahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghayruk. Shi ma ɗaya ne daga cikin salo na adiyatul istiftahi in kai yayi. Banda wannan kuma akwai wani, banda wannan kuma akwai wani nau'ika na du'a'ul istiftahi ɗaya ɗaya har 12 ne, duk sun tabbata daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alkhairi ne a ce ka haddace su gaba ɗaya, yau kai wancan, gobe kai wancan. Shine ke nuna matuƙar kaunarka da manzon Allah, shi ke nuna cewa lallai ka yi rajista a makarantar sunna, ko ba haka ba? Shi ke nuna lallai tataccen Ahlus sunna kenan na a zo a gani. Ababai guda 12 da manzon Allah ke, ko da baka haddace 12 ba, kai rabi, kai ka haddace 2 bisa 3, lallai ka zama Ahlus sunna. Yau kai wancan, gobe kai wancan, jibi kai wannan, gata kai wannan, da azhar kai wannan, da la'asar kai wannan, da lishayi da magariba kai wannan, daban daban daban, ka iya kenan. In kuma ka zama ragon maza, za ka haddace guda ɗaya ne kawai, ya dai halatta sai ka haddace na Bukhari, tunda ba abin da ya fi Bukhari inganci cikin kutubu Gaba ɗaya, ko ba haka ba? Ya fi shi ƙarfi kenan, dan shine ake gabatarwa a wajen tarjihi kenan. In ko da zaka haddace duka to shi yafi, ko ɗaya, biyu, uku shi yafi.
Wanne ne na Buhari a cikin?
Wanda muka karanta yanzu gashi na Bukhari da Muslim, shine wanda yake doran abin da ke cikin hadisin da muka buɗe da shi. Kuna fahimta da kyau? Alhadisu 80, hadisi na 80 cikin wannan littafi. An Aisha radiyallahu anha qalat: كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يستفتح الصلاة بالتكبير والقراءة بالحمد لله رب العالمين، وكان إذا ركع لم يشخص رأسه ولم يصوبه ولكن بين ذلك، وكان إذا رفع رأسه من الركوع لم يسجد حتى يستوي قائما، وكان إذا رفع رأسه من السجدة لم يسجد حتى يستوي قاعدا، وكان يقول في كل ركعتين التحية، وكان يفرش رجله اليسرى وينصب رجله اليمنى، وكان ينهى عن عقبة الشيطان، وينهى أن يفترش الرجل ذراعيه افتراش السبع، وكان يختم الصلاة بالتسليم صلى الله عليه وآله وسلم. Wannan hadisi an karɓo daga Aisha, Allah ta kare da gare ta. Qalat, Aisha tace: kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya kasance yastaftihu salata bitakbir, yana buɗe sallah da kabbara. Wato kaga daidai da faɗin annabi cewa miftahuha at-takbir, mabudin sallah shine me? Kabbara ta harama. Yaftatihu salata bitakbir, yana buɗe sallah da kabbara, wal qira'ata bilhamdulillahi rabbil alamin, qira'a ko yana buɗe ta ne da alhamdulillahi rabbil alamin. To wannan shine hadisin da waɗansu suka ce kenan manzon Allah da zaran yayi kabbara baya yin du'aul istiftahi, yana buɗe mai sallah ne kai tsaye da alhamdulillahi rabbil alamin. Yaftatihu salata bitakbiri wal qira'ata bilhamdulillahi rabbil alamin. To amma wannan hukunci da za su ɗauko ƙarƙashin wannan hadisi zai taimaka musu ne idan mun karanta yastaftihu salata bitakbiri wal qira'ati bilhamdulillahi rabbil alamin, sai zanto yana buɗe sallah da kabbara da kira'a kai tsaye, ko ba haka ba? Yana buɗe sallah da me? Kabbara da kira'a. Inda haka aka ce cikin hadisin, wato kenan yana yin kabbara ba wata wata sai me? Sai kira'a. Wato kabbarar da kira'ar su ne mabudin sallar. To amma sai ta ce yana buɗe sallah da kabbara wal qira'ata, kuma kenan yastaftihu al qira'a, yana buɗe qira'a da me? Da alhamdulillahi rabbil alamin. To ita ko du'aul istiftahi dama ai mu bamu ce qira'a bace ba, ko qira'a ce? Zikiri ne. Yaya zikiri fa? Aisha ta yi shiru, bata ce annabi yana yi ko baya yi ba. Idan kana son ka samu wannan zikirin du'aul istiftahi, wannan hadisi na Aisha kaɗai ba zai wadatar da kai ba, sai ka nemo shi a ina? A inda yake. Wanda ya ruwaito ya ce annabi na yi, ita Aisha bata ce baya yi ba, ta dai faɗi idan zai buɗe sallah sai ya kabbara, in zai buɗe kira'a sai ya yi mai. Sai ta yi shiru, bata faɗi wannan abin da ke tsakanin kabbara da kaza ba, bata ce akwai shi ba, bata ce babu ba. Shi ko Abu Hurairah sai ya ce gashi ya tambayi annabi, annabi ya ce akwai. To ya za a yi kenan? Ina fatan kuna fahimta ta da kyau. Ko da wani ya kafa maka hujja da wannan hadisin, hujjarsa za ta tsaya? Hujjarsa ba za ta samu wurin tsayawa ba. Ba wani dalili da hujjarsa za ta samu gindin zama. Saboda ko da cewa aka yi Aisha ta ce annabi baya yi, Abu Huraira ya zo ya ce yana yi, kaga Aisha ta zanto ta kore, Abu Huraira kuma ya yi mai ya tabbatar. To kaga an samu ta'arudi tsakanin tabbatarwa da mai korewa. To ga ka'ida, In wani dalili ya zo ya kore abu, wani dalili ya zo ya tabbatar, al-musbitu muqaddamun ala nafi. Wanda ya tabbatar shi ake gabatarwa wajen kafa hujja sama da me wanda ya kore, domin wanda ya kore bakin alal asli laysa lahu dalilun, dan haka sai ya buka alal fasli, domin al asli shine al adamu. Wanda ya tabbatar fa ba yanda za a iya tabbatar sai yana da me dalili. To kaga mai dalili kuwa shi za a gabatar sama da mai marar dalili. Ina fatan kuna fahimtar yaren da kyau. Dan wato kenan kaga ko da mutum ya kafa hujja da wannan hadisi bisa ga cewa ba a yin du'aul istiftahi, shin dan Allah istidlalin sa zai zama karbabbe? Istidlalin sa ba zai zama karbabbe ba, saboda abin da muka ambata da kuma waɗansu ababen da malamai ke faɗa wanda mu ambata ba. A taƙaice, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yastaftihu as-salata bit-takbir wal qira'ata bilhamdulillahi rabbil alamin. Kaga a nan gurin ma wanda suka ce baya da wani istiftahi, to kuma sai su ce baya isti'aza, kuma su ce baya basmala, wanda kuma duk annabi na yin su saboda tabbatuwar su a waɗansu mai hadisan daban-daban. Amma Aisha ta fara tana magana ne da abin da ake bayyanawa, sai kawai ta fara da alhamdulillahi rabbil alamin, wanda da wani istiftahi da isti'aza da basmala ana yin su ne a mai asirranci. Wa kana idza rafa'a idza raka'a lam yushkhis ra'sahu. Aisha kuma tace annabi ya kasance idan zai yi ruku'i lam yushkhis ra'sahu, baya dukar da kansa, baya daga kansa kai, wa lam yusawwibhu, kuma baya sunkuyar da shi. Lam yushkhis ra'sahu, baya daga kansa haka, wa lam yusawwibhu, kuma baya dukar da shi haka, walakin baina zalika, yana barin shi ne tsaka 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 tsakiya kenan, bai daga kan ba, bai komai abin nan ɗinsa ba. Waye zai iya kwatanta mana? Babu wanda zai iya kwatantawa? Ai ba za mu wuce ba in ba ku kwatanta ba. In ba haka ba ya za mu iya sallar annabi kenan, ya za mu iya? Ta shi kai ruku'i mu gani akan mukallaf. Aiki ya same ku kam. Aiki sabo kenan. Kaga da ruku'in sa bai danyi sosai ba, ko ya dan kusa yi da ya sauran sa. Ana son gadon bayan mutum ya miƙe ta yadda inda za ka sanya sanda za ta tsaya daidai wa daida. Kuma kansa ya zanto bai ɗaga kan haka ba kuma bai dukar da shi ba, ta yadda da ƙiyarsa da gadon bayansa sun zama mai santa daidai wa daida. Na wannan malamin da ya kusa yi amma dai bai ba. Za ka jarraba? Bismillah. Jazakallahu khairan. Wannan kai ya kwatanta. Wallahi ya kwatanta. Ya kwatanta, imtasal. Wani zai kara kuma? Bismillah akar makalla. Ku daina yin dariya. A gaskiya aikin aiki ne ba abin nan ba. Wallahi idan kana so ka iya wani lokaci ka je gida ka samu matar ka yi a gaban ta ka koya ta ga cewa eh ko ina yayi daidai. Ko ba haka ba ka sake yi so biyu so uku kai daidai to duk kai ke kuma yi mu gani. Wallahi dukkan wanda bai sallah irin ta annabi ba sallar tana cikin hadarin rashin karɓa. Allah kuwa duk wanda da annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, in ka samu tozali da shi gani kiri da muzu sai ka yadda yi, in baka samu ganin sa ba sai ka karanta hadisi ka ga yayi. Ai shine hikimar karanta wannan cikin hadisi. Wa kana idza rafa'a ra'sahu, kuma ya kasance in ya dago kansa min ruku'i daga ruku'i lam yasjud hatta yastawi qa'iman, baya tafiya sujada har sai ya miƙe tsaye ya daidaita tsaye sallallahu alaihi wa sallam. Wa kana idza rafa'a ra'sahu min as-sajdati, kuma ya kasance idan ya dago kansa daga sujada lam yasjud hatta yastawi qa'idan, baya tafiya wata sujada din har sai ya daidaita a zaune. Wa kana yaqulu fi kulli rak'atayn at-tahiyyata, ya kasance yana karanta tahiyya shine yaqulu, ma'ana yana fadar tahiyya a cikin kowane zama guda biyu. A cikin zama na farko zai faɗi tahiyya, a cikin kuma wani zaman kuma zai sake faɗin tahiyya. Cikin duk raka'a guda biyu zai tahiyya sallallahu alaihi wa sallam. Wa kana yafrishu rijlahu al-yusra, ya kasance yana shimfiɗa kafarsa ta hagu, wa yansibu rijlahu al-yumna, sai ya kafa kafarsa Da muke karatun sifatu salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam a Kano, akwai benci haka dogo wanda nake hawa, sai in kwatanta wa mutane abin da na fahimta cikin hadisi, ta yadda na kusa da nesa duk kowa ya gano. Amma yanzu nan gurin ba zai samu in kwatanta muku wannan zaman ba. Abin da ake nufi da al-iftirash a cikin zaman sallah shine zaman da zaka yi wanda kafarka ta hagu din zaka shimfiɗa ta, sai ka ɗora duwawunka na dama a kanta, a duwawunka na hagu a kanta, sannan ita wannan kafar ta dama sai ka lankwasa 'yan yatsunta su kalli alƙibla. Shine al-intisab. Babban ɗan yatsa da sauran 'yan yatsu duk sun yi haka sun kalli alƙibla. Ina fatan kun fahimta. Wato wurin ba zai wadatu sai ba, amma dai bari mu dan jarraba mu gani. Wato kenan kamar haka kenan. An gane ko? Wannan kafar haka sun yi haka, wannan kafar ka nan kusa da ita kanta kake zaune ta hagu din, ta yadda duwawunka ba kan kasa suke ba. Wannan shine al-iftirash, yanayin zama da annabi ke yi kenan na tahiyya ta farko. Ban nan akwai yanayin zama da ake kira al-iqa'u. To shi wannan al-iqa'u akwai wanda yake ya halatta mutum yayi, dan hadisi ya tabbata da shi cikin Sahihi Muslim. Akwai wanda bai halatta mutum yayi ba. Al-iqa'i irin wanda ya halatta, wato shine mutum ya zauna akan digadigansa. Ke mun nan ka gani, ka san aikin aiki ne, ko ba haka ba? Mutum ya zauna akan digadigansa, wato digadiganka suna haka, ba haka ba? Wannan zama wannan ya halatta a yi, amma a ina ake yin sa? Yayin da ka ɗago daga sujada ta farko, ɗan zaman da za ka yi kafin ka tafi sujada ta biyu, ya halatta ka yi haka, ba lokacin da kake tahiya ba. Lokacin da kake tahiya, in ta farko ce mun faɗi mai za ka yi, in tahiya ta biyu ce mun faɗi mai za ka yi. Amma zaman da ake daga sujada ta farko in ka gama kafin ka kala ta biyu, shine ya halatta kai irin wannan zama. Hadisi ya tabbata da shi cikin Sahihi Muslim. Sannan ka sake koma ka tafi sujada. To wannan iqa'i ne wanda babu haramci a cikinsa, babu ko karhanci a ciki, ko waɗansu sun ce maka ruhi, to ba dai wannan ba ne ba, dan wannan gashi hadisi ya tabbata da shi. Amma iqa'i wanda yake haramun yana ma da wahalar yi. Alhamdulillah ma da ya kasance manzon Allah ya hana yi. An gane ko? Mutum ya lankwasa da kafa wannan ta nan, wannan ta nan gurin, sai ya zauna haka, ya kasance ya zauna akan duka duwawunsa guda biyu akan kasa. To wannan yana da wahala ƙwarai. To kuma shine ma annabi ya hana, ya ce irin wannan zaman shedan ne, bai halatta mutum ya yi shi a cikin sallah ba. Shine naha an uqbati shaytan. Annabi ya yi hani dangane da me? Tsuguno irin na shaytan, ko ka ce zama irin na shaytan, wanda shine al-iqa al-manhiyu anhu shar'an, iqa irin wanda aka hana a shari'ance. Me kake so ka ce ne? Kana dan dan dage dage da wani taba tabe, faɗa mu.
Wanda ya mutu wanda ba aiki da sai ya.
To. Kun fahimci wannan da kyau? Wa yanha an yaftarisha ar-rajulu zira'aihi iftirash as-sab'i. Wallahi da na san wannan karatun za mu yi yau, da sai kun fito da wani babban tebur nan gurin. Dan ba haka ba, ba za ku fahimta ba sosai da sosai. Dole sai an yi a aikace kafin kowa ya fahimta. Kuma wannan shine abin da ilimi, amfanin ilimi kenan, ko in kana karanta sunnar annabi kullum sai ka kafa dan koyo kake cikin addini. Amma in ka tsaya kana al'ada, sai kai shekara 60 kana sallaka. Amma duk wanda ya san sunna, idan ka ya san baka iya sallah ba. Wallahi taɓa taɓan nan naka da zaka bari ni zai zana ji daɗi matuƙa ƙwarai da gaske. Manzon Allah ya yi hani an yaftari rajulu zira'aihi, mutum ya shimfiɗa zira'insa guda biyu, iftirasha sabu'i, irin yadda dabba ke shimfiɗa zira'inta, musamman kare. Menene iftirashi? Idan mutum ya zo sujada ya haka, ya dogara akan duka kafa hannayensa haka. A maimakon ya haka ya dogara akan tafukan hannunsa, sai ya shimfiɗa hannayensa haka gaba ɗaya wajen sujada. Shine mai iftirashi. Annabi ya hana mutum ya shimfiɗa zira'insa biyu irin yadda yake shimfiɗa, wato ainihin irin yadda kare ko dabba ke shimfiɗa zira'insa. Wa kana yakhtimu as-salata bit-taslim. Annabi ya kasance yana cike sallarsa ne bit-taslim, da faɗin sa da yin sallama. Bit-taslim, ya kasance yana cikewa da yin sallama. Ina fatan kuna fahimta da kyau. A to ku ɗauki kuma wani abu cikin wani hadisi. An faɗi ayyuka na annabi sallallahu alaihi wa sallam. Me farkon aikin da aka faɗa? Wato shine takbiri. Daga nan gurin sai me?
Kira. To daga nan gurin sai mai sufar ruku'i. Yawa, daga nan gurin sai dagowa daga ruku'i. Daga nan gurin sai zama a sujada da kuma zama na tsakanin sujada guda biyu da karatun tahiya da kaza. To dukkan su waɗannan wanda ya ruwaito hadisin ita Aisha ta ce kana, ta ce kana Rasulullahi yana kaza, manzo Allah ya kasance yana kaza, manzo Allah ya kasance yana kaza. Abin da nake so in ja hankalin mu akai shine, idan aka ce annabi ya kasance yana kaza, wannan kana din abin da take nuna wa ɗaya daga cikin abu guda biyu: imma dai annabi ya dimanci abin diman da'iman yana yi, imma kuma tana nuna al'aksariya, a mafi yawancin lokaci haka yake. Ina fatan kun fahimta. Ko dai ya kasance ta nuna mai dimantar annabi akan abu, ko kuma ya kasance ta nuna mai al'aksariya. Waɗannan ma'anoni guda biyu shi ka da take fa'idantarwa. To sannan kuma dukkan su waɗannan ayyuka ne. A cikin waɗannan ayyuka, shin za mu iya fahimtar wajibi da mustahabbi? Yaya za mu idan muna so mu gane wajibi da mustahabbi? Domin dukkan su dai ayyuka ne. Kana yastaftihu salata bit takbir wal qira'ata bil hamdulillahi rabbil alamin. Me bambanci tsakanin hukuncin kabbara, me hukunci kuma na wato ainihin qira'a? Wa kana idza raka'a lam yushkhis ra'sahu wa lam yusawwifu walakin bayna dhalik. Wa kana idza rafa'a ra'sahu min ruku'i lam yasjud hatta yastawi qa'iman. Tsayawa da zaka yi ka daidaita na tsaye kafin ka tafi abin nan, al-iftirashi da zaka yi, da dukkan waɗannan ayyuka, dukkan su ayyuka ne na manzon Allah. Shin hukuncin su ɗaya ne, dukkanin su wajibi ne? Eh, kaga duk tsoron ba da ansa kuke, tsoron ba da ansa. Shin hukuncin su dukkan su mustahabi ne?
Akwai wajibi amma.
Tsantsar aiki a ce annabi ya aikata abu, mujarradul fi'l, mujarradul fi'l la yadullu ala al-wujub, mujarradul fi'l la yadullu ala madha? Tsantsa kawai a ce annabi ya aikata kaza baya nuna wannan abin ya zama mai wajibi. Dole wajibi na ƙarƙashin menene? Umarni. Inda umarni ne yi, to a nan gurin a al'amrul mujarradu an al-qara'in, kaga shi wannan yufidu al-wujub kenan, kaida kai tsaye. Amma aiki fa, to a nan gurin masu ɗansu malaman suka ce a'a, aiki din ma fa ba kowane aiki ne baya nuna wajibci ba. Idan ya kasance aiki ne da annabi li bayanil mujmal, dan bayanin wani curarren hukunci, sai manzon Allah ya yi aiki a aikace dan ya fashin bakin abin da ya zo a dunkule. Misali, Allah ya aqimu salata, ku tsayar da sallah. Sallah ɗin nan ba Allah ya faɗe ta ba a jumlace. Lokacin da annabi ke aikata kowanne ɗaya daga cikin ɓangarorin sallah, ba kamar bayani ne na wancan ijmalin da ke cikin ayoyi ba? Idan al'ayat salati mujmala, aikin annabi sai zanto bayani, bayan, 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 domin al-ijmal shine zidduhu mai al-bayan kenan. Ma'ana sai zanto aikin annabi kamar bayani ne. To idan aiki aka yi shi dan ya zanto bayanin mujmal, to kowane ɗaya daga cikin ɗaiɗaikun ayyukan nan sa iya zantowa wajibci kenan. Wallahi na ga idan na shiga wannan abun ba za ku fahimta ba. Mu bi doron hadisin dai a taƙaice dai mu gane cewa a cikin waɗannan ayyuka ba lallai ba ne komai yake wajibi. Akwai abin da yake wajibi, akwai abin da ba wajibi ba. Misali, takbiratul ihram wajibi ce. Misali, karatun Fatiha rukuni ne daga cikin rukunan sallah, dole sai da shi. Ruku'i kuma da siffarsa da muka bayyana tilas ne sai da wannan. Dagowa daga ruku'i da miƙewa kafin mutum ya tafi sujada har ya miƙe ya daidaita tilas ne. Idan ya sujada, ya dago daga sujada kafin ya tafi ta biyu, ya zauna har ya daidaita kafin ya tafi ta biyu, shi ma tilas ne a cikin sallah. Amma da wawul istiftahi, dalilai da qara'in da dama sun nuna ba wajibi ba ne. Wanda yana da farla, wanda bai ba kuma haka sallar ta tayi kuma. Wa yahtimu salata bi taslimi, ya ce annabi na cike sallah ne ta hanyar yin assalamu alaikum wa rahmatullah. Idan yin sallama kenan. To a nan gurin bi taslimi kawai ana nuna yin sallama, amma ba faɗi adadu taslim din ba. Hal huma at-taslimatan aw hiya taslimatun wahida? Annabi bai faɗi wannan ba.
Waɗanda ba su fahimta ba cikin waɗanda suke rinjayar da cewa idan an zo sallah dole sallama ɗaya za a yi, har suna mai da wannan hadisin hujjar su. A ce me hujja? Sai ce wa kana yahtimu salata bit taslimi, annabi ya kasance yana cike sallamarsa, yana cike sallarsa da yin sallama. Sai suka ce kaga nan at-taslimi ce, wato wai suna nufin sallama nawa kenan? Shi ko lafazin at-taslim din abin da yake nuna wa yin sallamar, wato masdari ne kenan ko yadullu ala mujarradul hadathi, amma lam yata'arrad li dhikri adad al-marrat. Hadisin baya nuna adadi na ɗaya yayi, biyu yayi, ya ce dai at-taslim. Idan kana so ka san ɗaya ake yi, biyu ake yi, sai ka koma sauran hadisai kuma da suke magana kan sallah, ka ga da ya za su nuna maka yadda annabi yi. Amma a nan gurin kawai sallamar ya nuna, kamar can da ya ce at-takbir, ya bai faɗi kaifiya na kabbaran ko ya ake ba, sai kuma sauran hadisai da za su maka bayani. Wani lokacin zai ce yana buɗa bi taslim wa yaqulu Allahu akbar, kaga yayi bayanin kaifiya din. Fadin bi takbir kawai yana nuna abin nan alhadas ne kawai, faruwar kabbara din, amma nawa aka yi, yaya kaifiyar take, duk hadisin bai bayyana wannan ba. Wannan kuma sai ka nemi waɗansu hadisan daban. Dama ita sallah ko ma kowace ibada, idan ka tashi yin bayani a kai, kana so ka more a ilmance, sai ka tattara dalilai da suka zo kan wannan babi. Misali, idan ka zo za ka yi magana kan sallama a cikin sallah, kar ka ga hadisi ɗaya ka je ka ba da fatawa, samo dukkan hadisan da suka zo a cikin babin sallah. Abu ne mai sauƙi, duba Bukhari, duba Muslim, duba Abu Dawud, Tirmidhi da sauran littattafan sunna, ka tattaro a ina malamai suka ittifaki, ina suka saba, ka gane yaya sallama take, kaifiya ne nawa ce da ita. Dai idan ka ɗauki ɗaya ka ce ita za a yi, bayan ta zo da kaifiya huɗu, cikin abin nan da kai akwai adalci, akwai bincike na ilimi? Babu. Ka rushe abu guda uku. Yanzu ko wani aka ce cikin addini ya rushe uku ya bar kashi ɗaya, ya addinin sa yake nan? Ka kaddara ko da ukun ya tabbatar ya rushe ɗaya, addinin sa yayi? To balantana kai ka rushe uku ka ɗauki ɗaya, kaga ba zai yi ba. الحديث 81 عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم كان يرفع يديه حذو منكبيه إذا افتتح الصلاة، وإذا كبر للركوع، وإذا رفع رأسه من الركوع رفعهما كذلك، وقال سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد، وكان لا يفعل ذلك في السجود. Hadisi na 81 an karɓo daga Abdullahi dan Umar, Allah shi kare da gare shi. Yace annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lalle annabi tsira da amincin Allah tabbata gare shi da iyalan gidansa, kana yarfa'u yadayhi, ya kasance yana daga hannayensa biyu, hazwa mankibaihi, hasu daidaiti kafadunsa biyu, lokacin da zai fara sallah kenan, takbir wajen takbiratul ihram yana daga hannayensa biyu har su daidaiti kafadunsa biyu, idza ftataha salata, idan yayi nufin buɗe sallah, idan yayi nufin shiga cikin sallah. Ya kenan mutum zai kabbara kenan, ina hannayensa za su je? Wato dai kafadunsa kenan. Allahu akbar, ba hannayensa ba haka daidai kafadunsa, hannun dama daidai kafadar dama, hannun hagu daidai kafadar mai hagu, kar ya dago haka sama da ita, kar ya yi kasa da ita, a'a daidai kafadar. Ba lalle ba ne a ce wai tsinin kafadar ka yi daidai da tsinin kan dan yatsar kai, wai zai sa ta bai auna ya ga cewa ya hau daidai bai hau daidai ba, kai dai ka kwatanta fata kullaha masata abin da shari'a ta ce kenan. Tunda an ce daidai sai ka haka Allahu akbar, sai ka soke haka. To wannan ɗaya kenan. Akwai kuma inda zai ce hazwa uzunai ko iza a uzunai, wato daidai kunnuwansa ya daga kenan, hannun dama daidai kunnen dama, hannun hagu daidai kunnen mai hagu, yayi kabbara kenan, kuma yana mai miƙar da yatsun hannun sun miƙe. Ina fatan kun fahimta. Wato wani lokaci yayi wannan, wani lokaci kuma yayi mai wannan, duk wanda ya hadisi ya tabbata da shi. Sannan alaƙar kabbara din da daga hannun za ka iya ɗaya daga cikin sufofi guda uku. Wani lokaci kana mai ɗagawa tare da yin kabbara Allahu akbar, wani lokaci sai da ka ɗaga ka sauke sannan ka ce Allahu akbar, wani lokaci sai da ka ce Allahu akbar, sannan kuma ka daga din kuma ka sauke. Duk wanda kai yayi, duk sunna ta zo da su. Kowanne kai hadisi ya zo da shi. Ko ka daga tare da kabbara, ko kabbara ta riga daga hannu, ko daga hannu ya riga mai kabbara. Dukan waɗannan duk wanda kai dai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya baka dama cewa ka iya yin sa. Wa idza kabbara lirruku', idan ya kabbara, idan zai kabbara domin, idan ya kabbara domin ruku'i, wa idza rafa ra'sahu min ruku', haka idan ya kabbara yayin da zai dago kansa daga ruku'i, rafa'ahu ma kazalik, zai daga hannayensa dai kuma. Wato kaga wajen buɗe sallah Allahu akbar, haka lokacin da zai tafi domin ruku'i Allahu akbar, haka bayan ya dago sami Allahu liman hamida, har zai sake daga hannu dai. Ina fatan kun fahimta. Yanzu mun samu wurare nawa kenan? Wurare guda uku kenan. Wa qala sami Allahu liman hamida, sai kuma ya ce sami Allahu liman hamida, rabbana wa lakal hamdu, ya ce kuma rabbana wa lakal hamdu. Wa kana la yaf'alu dhalika fi sujud, baya daga hannu lokacin da yake cikin sujada. In gane wannan da kyau. الحديث الثامن والثمانون، حديثنا 82، عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: أمرت أن أسجد على سبعة أعظم. أمرت أن أسجد على سبعة أعظم. Maza Allah ke cewa an umarce ni in yi sujada akan gabbai guda bakwai. Alal jabhati, akan goshi, lokacin da ya ce akan goshi, wa ashara bi yadihi ila anfihi, sai ya nuni har ya zuwa hancinsa. Wato alal jabhati, alal jabhati, wato da hanci da goshi a cikin sallah don ana ƙirga su a matsayin mai gaba ɗaya. Lalle mutumin da ya sujada a ƙasa irin yadda goshinsa ya taɓa abin da ya sujada a kai, hancinsa ma ya taɓa. Annabi ce babu sallah ga wanda hancinsa bai taɓa wurin da ya sujada ba. Kuna ji da kyau? Babu sallah ga wanda hancinsa bai taɓa wurin da ya sujada ba. Dan da hanci da goshi duk gaba ɗaya ne a cikin sallah. Wal yadaini, da hannaye biyu, lokacin da ka zo sujada hannayenka biyu ma za su sujada. Ma'ana za ka ɗamfara tafin hannunka kan ƙasa ka miƙar da yatsun su kalli alƙibla, ka dafa ƙasa haka da hannayenka. Kuna ji da kyau? War rukubataini, da gwiwa guda biyu, wa atraful qadamayn, da kuma atraful qadamayn, wato ainihin gefen kafafunka. Ana nufin yatsun dama da yatsun kafar hagu duk zaka lankwasar da su, su ma su kalli alƙibla. Gabbai guda nawa kenan? Bakwai. Dan ga biyu nan, ga biyu nan, ga kuma biyu nan, ya zama shida. Hanci da goshi kuma na girga su a matsayin ɗaya, ya zama bakwai kenan. Umirtu, annabi ce kuma an umarce ni. Wa kake tsammanin zai umarce shi? Allah subhanahu wataala. Tunda umarni ne ya zama mai kenan, ya zama wajibi, dole ne. Lalle ne in ba uzuri mutum ke da shi ba, karbabban uzuri a shari'ance, tilas ne sai ya yi sujada akan waɗannan gaban sannan sallarsa ta yi. Amma in yana da uzuri to kuma wannan wani abu ne daban. Misali mutumin da hannunsa ɗaya ke da larura ko yake da makalallen hannu ko kuma baya da hannu, hannu ɗaya gare shi, to kaga wannan ya yi sujada kenan akan gabbai nawa? Shida, amma tare da uzuri, uzuri karɓaɓɓe a shari'ance, dan babu yadda zai yi kenan da ransa. Ko wani uzuri karɓaɓɓe wanda ba wannan ba. Ina fatan kuna fahimtar da kyau. الحديث 86 عن أبي هريرة رضي الله عنه كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذا قام إلى الصلاة يكبر حين يقوم، ثم يكبر حين يركع، ثم يقول سمع الله لمن حمده حين يرفع صلبه من الركوع، ثم يقول وهو قائم ربنا ولك الحمد، ثم يكبر حين يهوي، ثم يكبر حين يرفع رأسه، ثم يكبر حين يسجد، ثم يكبر حين يرفع رأسه، ثم يفعل ذلك في صلاته كلها حتى يقضيها، ويكبر حين يقوم من الثنتين بعد الجلوس.
Wannan hadisi an karɓo shi daga Abu Hurairah, Allah shi kare da gare shi. Abu Hurairah ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza qama ila salati, idan ya tashi zuwa ga yin sallah, yukabbiru hina yaqum, yana yin kabbara lokacin da zai tashi tsaye. Thumma yukabbiru hina yarka'u, sannan yana yin kabbara lokacin da zai ruku'i. Thumma yaqulu, sannan ya ce sami Allahu liman hamida, wato sami Allahu liman hamida, wato lokacin da yake tsaye yana kabbara takbiratul ihram kenan ta shiga sallah. Sannan idan zai ruku'i ya kabbara, sannan kuma ya ce idan ya dago daga ruku'i zai ce sami Allahu liman hamida. Hina yarfa usulbahu, yana faɗin haka ne lokacin da yake dago da gadon bayansa minar ruku'i, daga ruku'i. Thumma yaqulu, sannan ya ce wa huwa qa'imun, yana tsaye, rabbana walakal hamdu. Thumma yukabbiru, sannan ya kabbara hina yahwi, lokacin da yake risnawa ƙasa, an gane ko, zuwa ga sujada. Thumma yukabbiru hina yarfa'u ra'sa, sannan ya kabbara lokacin da yake dago da kansa. Thumma yukabbiru hina yasjud, sannan ya kabbara lokacin da zai ƙara yin sujada. Thumma yukabbiru hina yarfa'u ra'sa, sannan ya kabbara lokacin da yake dago da kansa. Thumma yaf'alu zalika fi salatihi kulliha, sannan kuma zai ci gaba da aikata haka cikin sallarsa gaba ɗaya, hatta ya qadiyaha, har ya kammala ta. Wa yukabbiru hina yaqumu min as-sintayn, zai kabbara lokacin da yake dagowa daga rakawoyi guda biyu, ba'da al-julus, bayan ya kammala zamansa da yake. Ina son ku lura sosai da abin da wannan hadisi ke nuna mana. Kabbara ta farko ita ce kabbara ta me? Ta kabbaran harama. Thumma yukabbiru hina yarka, sannan lokacin da za shi ruku'i sai ya kabbara. Ma'ana ba a tsaye ne zai ce Allahu akbar bai na tsaye bayan ya gama kabbara ya ce zai ruku'i. A'a, ya riga ya gama karatu, lokacin da zai rusuna ruku'i, Allahu akbar, tare da kabbara da me? Da dukawa gaba. Ina ba ta kun bayyana. ثم يقول سمع الله لمن حمده, sannan ya ce sami Allahu liman hamida. Yaushe zai faɗa? Hina yarfa usulbahu min ar-ruku, yana mai dagowa, sami Allahu liman hamida. Karatun tahiyya, ka kammala karatun tahiyya, za ka raka ta nawa kenan? Ta uku. Wannan hadisi na Bukhari da Muslim ya ce yukabbiru hina yaqumu, lokacin da kake miƙewa Allahu akbar zaka miƙe da kabbara. Kana fara yunkurin miƙewa bakinka ya fara faɗin a ɗin Allahu akbar, kuma kana ci gaba da miƙewa bakinka na faɗin Allahu akbar. Kuna fatan, ina fatan kun fahimta. Allahu akbar lokacin da kake miƙewa kenan. Wannan hadisin kenan. Akwai wani hadisin daban wanda ba cikin Bukhari ba Muslim ba, amma sahihi ne. An gane ko? Shine hadisin Abu Ya'la. To a shi abin da yake nunawa, annabi na zaune yake yin kafara, zai ce Allahu akbar sannan sai miƙe. Wannan kuma na nuna annabi yana miƙewa yana mai kabbara. Idan kai wancan yayi, idan kai wannan yayi. Sai dai abin da Bukhari da Muslim suka yi ittifaqi a kansa yana da ƙarfi ƙwarai sama da wancan. Baya nuna wancan bai inganta ba, amma wannan ya fi ƙarfi. Dan haka ka iya yin wannan a mafi rinjayen hali, sannan kuma kai wancan a waɗansu lokuta na daban. Ina ba dan kun fahimta. To amma cewa sai ka gama miƙewa tsaye sannan kai kabbara, wannan baya da hadisi a kai. Ina fatan kun fahimta. Babu hadisi a kai. Kawai kiyasi ne da dalili na hankali. Dalilin na hankali da suka ce cewa suka yi ita asalin sallah raka'a biyu ce. Suna da hadisin ita sallah raka'a biyu ce, sai aka yi kare a sallar zaman gida, sai aka ƙyale ta yadda take a mai a sallar tafiya. Suka ce to tun da raka'a biyu ce, wannan biyun da aka karo ta farko daga cikinsu matsayinta kamar ta ɗayan farko ce, wanda ta ɗayan farko a cikinta ana yin kabbara, kabbaran mai wajibi ta takbiratul ihram a tsaye ake ta ko a zaune? Suka ce lokacin kana tsaye, to ya kamata wannan da aka karo ta biyun ita ma kabbarar ta kamar waccan ce. Kamar waccan ce. Kaga wannan menene? Dalili ne na hankali, dalili ne na hankali. Amma ga aiki na Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi karara wanda ba dalili na hankali ba, kaga bai kamata ka ƙyale nassin hadisi ba ka tafi mai kan al'adilla aqaliya.
Ina fata an fahimta. Wani abu kuma da nake so ku ƙara fahimta, ya ce summa yaf'alu zalika fi salatihi kulliha hatta yaqdiyaha. Har sai ya yi, har sai ya kammala ko har sai ya rama? Ashe alqada'u yana zuwa ne da ma'anar me? Da ma'anar al'ada. Alqada'u a cikin larabcin Alqur'ani da hadisi ma'anarsa shine me? Al'ada'u. Amma a istilahi ne na fikihu ake bambance alqada da al'ada, cewa al'ada sallah ko ibada da aka yi a lokacinta, alqada kuma wadda aka yi rama a wani wuri daban. Wannan shine abin da ya fi bayyana a larabcin hadisi ko larabcin Qur'ani. Allah ce fa idza qadaytum manasikakum fadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra. Fa idza qadaytum as-salata fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum fa idza tuma'anantum fa aqimus salah. Ma'ana idza qadaytum manasikakum ay idza addaytum manasikakum. Idza qadaytum as-salata ay fa idza addaytum as-salata fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Nan ma hatta yaqdiha yani hatta yutimmaha. Al-qada'u bi ma'ana al-ada ma al-itmam, itmamu shay ala al-wajh al-matlub shar'an. Ina ba ta an fahimta. Kaɗan ne za ka ga alqada ya zo a cikin nassi na shari'a cewa wai yana nufin ramuwa ne, kamar hadisin Aisha cewa kunna nu'maru bi qada'i sawmi wa la nu'maru bi qada'i salati. Kaga nan alqada ne bi ma'ana qada'i, ramuwa kenan. Amma in ba haka ba, alqada idan yana zuwa ne da ma'ana mai al'ada kenan. Wato duk wannan yana faɗa mana ne dan kawai kar mu ga wani hadisi ya ce an rama kaza mu ɗauka ramuwa ta fikihu. A alqada'u sunansa al'ada'u a larabcin abin. Wancan alqada'u da muke gani a littattafan kyau istilahi ne fiqhi, zaka yi ta'amuli da shi ne lokacin da kake ta'amuli bin nususul fiqhiyya, da nassoshi na littattafan fiqhu. To idan an ce qada'i, ka gane yaran suna nufin yin ibada ba a lokacin ta, bayan lokacin ta ya wuce, biyan bashin ta kenan. Idan sun ce al'ada'u kuma suna nufi yi a lokaci. Amma lokacin da kake ta'amuli bin nusus shar'iyya min kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, to nan gurin ba za ka zo ba ka ɗauki alqada'u bi ma'ana cewa rama abu bayan lokacin sa ya fice. Idan baka saba wannan ba, sai ka zo ka ɗauki istilahat fiqhiyya ka ce zaka fassara Qur'ani da su, ko istilahat fiqhiyya ka ce ka fassara hadisi da su. To a nan ake samun rudin ƙwaƙwalwa a wurin da dama daga cikin waɗanda suke karantarwa ko kuma waɗanda suke wa'azi, rudin ƙwaƙwalwa, saboda ya karanta littattafai na fiqihu, yaran fiqihun sai ce da shi zai fassara Qur'ani, wanda ko ba haka ba ne ba. Tunda da Qur'ani da fiqihu wanne ya fara zuwa? Yo, idan babu Qur'ani ina kasuwar fiqihu za ta ci? Ai kasuwar fiqihu ba ta ci, dole sai ga Alqur'ani ga hadisi ingantacce na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan daga nan ake samun fiqihu din. To amma sai ka samu, to kenan tunda wannan ne kaga akwai matakai na fahimtar Qur'ani da hadisi wanda sai ka bi su kafin ka fahimci Qur'ani da hadisi. Akwai matakai na fahimtar littattafan fiqh kuma sai ka bi wannan matakan kafin ka fahimci littattafan fiqh. To abin takeici a yau shine sai ga wani kila wanda yayi nasara ya samu muwafaka a irin bi'ar mu, a irin yanayin ƙasar mu, shine wanda ma ya fahimci littattafan fiqh. To amma illar shine sai ce zai ɗauki wannan yaran na fiqh ya fassara Qur'ani da shi ko ya fassara hadisi, wanda istilahat ne fiqhiyya hadisa suna da lokacin da aka fara su. Wancan ko wahayi ne daga Allah. Ina fatan kun fahimta. A maimakon ya bi waɗansu matakai da ake bi don gane Alkur'ani da hadisi, to sai ya kiban su, sai ya ɗauki matakan da ake gane maganganun fuqaha da su ya fassara hadisi da su ko Qur'ani. To kaga nan ake samun albalbalatul fikriya, rudin ƙwaƙwalwa da rikicin ƙwaƙwalwa. Kaga mutum gashi kamar malami amma kuma dai ba malami ba ne ba. Ina fatan kun fahimta da kyau. To amma idan mutum ya kasance ya natsu ya tsaya zai yi karatu da gaske, sai bi matakan da ake bi wajen gane Qur'ani, matakan da ake bi wajen gane hadisi. Dan mutum ya karanta Jalalaini ba shi ke nuna cewa ya iya tafsiri ba, kuma dole sai ya bi matakan tafsiri daban kenan ko? Haka dan mutum ya karanta Raddul Azhan ba shi ke nuna ya iya tafsiri ba. Wannan mutum ya yi haya Islamic ko ta yar diploma zai iya zuwa ya karanta larabcin Raddul Azhan ya fassara. Wannan kuma ko ya dace ko ya kuskure, amma ba shi ke nuna ya iya tafsiri ba. Ya dai iya karanta abin da Malam Abubakar Gumi ya faɗa, Allah jikansa da gafara, cikin Raddul Azhan, wala Allah ya fahimta daidai ko ba daidai ba, ya dai hikaito wa mutane da yaren da suke ji, su ko ba su san wainar da ake toyawa ba a larabci, ko ba haka ba ne ba?
الحديث 84 عن مطرف بن عبد الله بن شخير قال: صليت أنا وعمران بن حسين خلف علي بن أبي طالب رضي الله عنه، فكان إذا سجد كبر، وإذا رفع رأسه كبر، وإذا نهض من الركعتين كبر. فلما قضى الصلاة أخذ بيدي عمران بن حسين فقال: قد ذكرني هذا صلاة محمد صلى الله عليه وآله وسلم، أو قال: صلى بنا صلاة محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Wannan hadisi an karɓo daga Mutarrif ibn Abdullah ibn Shikhkhir qala, ya ce: sallaitu ana wa Imran bin Husayn, nayi sallah ni da Imran dan gidan Husaini, khalfa Ali bin Abi Talib, bayan Ali dan Abi Talib shine limamin mu, mu muna cikin mamu. Fa kana idza sajada, sai Ali ya kasance lokacin da zai sujada kabbara. Idza sajada ay idza arada an yasjuda kenan. Idan ya so ya sujada sai ya kabbara, ba wai sai da ya je ya yi sujadan ba ne sannan ya kabbara. Da ko wani dan uwa da kwanaki na jina tambaya, kila wannan hadisin ya gani, cewa wani ya ce ba a yin sujada din sai an yi kabbara, goshi ya je kasa, bayan ka gama kai goshin ka kasa sai ka ce Allahu akbar, saboda an ce idza sajada. To a nan gurin sai ka tambaye shi, da alwala da sallah wanne ake fara yi? Zai ce da game. To amma Allah ce za qumtum ila salati faghsilu, wato in kun gama sallah ku yi alwala kenan, ko in za ku yi sallah ku yi alwala, in za a yi kenan. Haka da isti'aza da qira'a wanda ake fara yi? Amma Allah ce fa idza qara'ta alqur'ana, ma'ana idan ka kare karatun qur'ani sai ka zo ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim da ƙarshe, ko kuma a za ka fara yin isti'aza ne kafin qira'a. Kaga duk wannan idza qumtum, idza qara'ta, dukkan sa ma'anarsa idza aradtum alqiyam ko idza aradta alqira'a. Haka nan idza sajada ai idza arada an yasjuda, idza arada sujuda kabbara. Ina fatan kun fahimta. Idan ya so yin sujada sai ya kabbara. Wa idza rafa'a ra'sahu kabbara, idan ya so dago da kansa kuma sai ya kabbara. Wa idza nahada min ar-rak'atayn kabbara, idan ya yunkura daga rakawoyi guda biyu zai miƙe sai ya miƙe da kabbara. Falamma qada salata, yayin da ya kammala mana sallah, kaga nan qada salata bai kenan, ya kare sallah. Alqada'u nan dubi ma'anar ada kenan. Falamma qada salata, yayin da ya kammala sallah, akhadha bi yadi Imran bin Husayn. Shi Mutarrif ibn Abdullah ya ce kawai sai Imran bin Husayn ya kama hannuna. Fa qala, ya ce: qad zakkarani hadha salata Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yace wannan limamin ya tuna mun sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana Ali bin Abi Talib da ya musu sallah, ya musu sallah daidai da irin sallan wa manzo Allah. Kaga wannan ya nuna Imran bin Husayn kenan ya san sallar Annabi. Da haka har ya zo yana kallon idan limami yayi zai yi ta daidai ko kuma za a yi wai. Yace kad zakkarani hadha salata Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Aw qala, ko kuma ya ce salla bina salata Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wato yayi mana irin sallar Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Dukkan waɗannan hadisai, yan uwa, abin da suke jan hankalin mu a kai, wato ashe kenan matuƙar muna so mu koyi sallah, matuƙar muna so mu koyi azumi, matuƙar muna so mu koyi aikin hajji da dukkan ibadu, sai mun koma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai mun koya hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su nususul fiqhiyya, littattafai na fiqhu, ba ta aka mutum ya je ya kona su bai je ya watsa tokar a cikin tsohuwar rijiya, babu wanda ya ce da kai haka. Amma abin da aka ce haɗa su da hadisi, abin da aka faɗa ya dace da hadisi, shikenan sai a tafi, yaƙin ruwa ya ci sakaina, ko ba haka ba? Amma duk abin da aka faɗa ya ci karo da hadisi, yo sai an faɗa wanne zaka rinjayar. Da'u kulla qawlin inda qawli Muhammadi fama aminun fi dinihi ka mughamiri. Dole ne in annabi ya faɗa to kuma dole a karɓi maganarsa kenan, wato a ƙyale maganar kowa, dan maganarsa ita ce magana da ta fito daga baki na ma'asumi. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha, daga warakakkiyar zuciya. Ma kazabal fuadu ma ra'a. Warakakkiyar zuciya, warakakken harshe, zuciya tas, harshe kuma tas, shine harshen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda Allah ke ƙarfafa sa ta fuskan wahayi, in yayi tuntube ya tagaza masa ya miƙe. Amma duk wanda ba annabi ba, mabiyi ne na annabi, zai iya yin daidai, Zai iya yin kuskure. Haka Imam Malik ibn Anas ce kullun yu'khadhu min kalamihi wa yutraku illa sahib hadha al-qabr. Kowa ana iya karɓar maganarsa da ta daidai, kuma ana iya ƙyale masa wanda bai ta daidai ba. Yace sai ma abucin wannan kabarin, sai ya nuna kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine duk abin da ya faɗa dole a karɓa, sallallahu alaihi wasallam. To yana ga sai in dakata mana nan gurin. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Ubangiji da Allah shi yafe mana. Allah ka yi mana gaman katar wajen biyayya ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bisa ga ilimi, bisa ga basira, bisa ga ikhlasi. Wassalamu alaikum warahmatullah. Na bari a kira sallar tukuna. Yana cewa mutum ne ya sallah a sahu da ke tsakanin shi da sahun da ke bayan liman akwai rata mai tsawo, amma ya yi hakan ne don gudun kada raka ta kubuce masa, don ya zo ne a raka a ƙarshe kuma sallah ce ta juma'a. Ina jin na sha bayyana mana cewa baya halatta ka tsaya a bayan sahu kai sallah kai kadai. Lallai ne ka cike sahu da ke gabanka. To ballantana ko mutumin da ba ma wai zuwa ya bayan sahu shi kadai ba, can nesa ya tsaya, kila tsakanin shi da inda sahu yake za a iya samun sahu biyu ko uku a tsakani, ya tsaya a nan ya bi liman. Wannan in har ya gama sallarsa haka kaga baya da sallah. Ga ka'ida mutum baya yin sallah a bayan sahu shi kadai sai inda uzuri. Menene uzuri? Ya zo sahun da ke gabansa ya gama cika, ba inda zai samu wuri, bai kuma samu wani wanda za su yi sallah ba. To wannan ba za mu ce masa ya koma gida ba, kada ya jam'i, sai ya kabarta ya yi haka. Idan wani ya zo ya haɗu da shi sallar ta, amma wani bai haɗu da shi ba, ba dai da gangan ya tsaya a wajen ba. An gane ko? Fattakullaha mastata'tum. To amma kaga wanda ya tsaya a can baya, ko da wani ya zo ai ba a nan za su tsaya ba, ya kamata su yo gaba su haɗa da yan uwansu. To amma sai ya tsaya a can baya. To gaskiya wannan kan baya da sallah idan mutum ya haka, sai dai mutum ya kiyaye nan gaba. Rashin sani baya sa mu ce sallar da ya wuce baya duk dole sai ya rama, amma nan gaba sai ya kiyaye. Ina fata an fahimta. Abin da ya wuce baya ana fatan Allah ya yafe masa, Allah ya gafarta masa, amma nan gaba sai ya kiyaye. Sannan kuma abin da za ka yi a madadin wannan, ya halatta idan ka shigo masallaci liman ya yi ruku'i, kana jin tsoron kafin ya ɗago daga ruku'i, a kafin ka zo ka shiga zai ɗago daga ruku'i, tun daga inda kake din sai ka yi kabbarar shiga sallah, sai kuma ka yi ruku'i, sai ka ci gaba da tafiya cikin ruku'i har ka je ka haɗu da sahu. Ya haɗu kai, ya halatta kai haka, sunan annabi ta nuna haka. Ina fatan kun fahimta. Kaga ka dace da wannan ruku'in, sannan kuma ka zo ka shiga cikin sahu. Wannan raka'ar dai da kake jin tsoron ta kubuce bata kubuce din ba, ka same ta. Ina fatan kun fahimta da kyau. Sannan kuma gashi baka abin nan ba. Kuma ku fahimci cewa idan mutum ya zo ya samu liman a cikin sallah, ya bi shi cikin kowane ɓangare daga cikin ɓangarorin sallah, ba wai sakaci ne ya yi ba, a'a, ya yi iyakacin ƙoƙarin shi wajen riskar jam'i, amma kila gidansa da mazara da tsakanin shi da masallaci da tazara, ko ya zo masallaci a kurarren lokaci kafin ya alwala an fara sallah. In dai ka zo ka samu liman a cikin kowane ɓangare daga cikin ɓangarorin sallah, kai kabbara ka shiga sallah, sannan aka yi sallama, to ka dace da jam'i. Duk da baka samu sallah ba, amma ka dace da me? Jam'i. Idan juma'a ce ka zo ka samu liman a wannan ta halin ya dago ruku'i daga raka'a ta biyu, to dama za ka yi niyyar sallan azhar, ka kabarta ka shiga. Yana yin sallama, kai sai ka tashi ka yi me? Ka kawo raka'o'in ka guda huɗu. A nan gurin abin da ka samu riba da shi shine liman ya ɗauke maka ikama, sannan kuma ka dace da jam'i duk da baka samu juma'a ba. Ladan da ake samu cikin jam'i ana sa ran zaka same shi. Kun fahimta da kyau? To kaga daga nan za ka gane kuskuren waɗanda za su zo su samu idan liman ya dago daga raka'an ƙarshe sai su koma gefe guda su tsaya ba za su yi sallah ba. Sai ai an gama, ai ba samu ba, ai kama baka samu ba, ai raka'an ƙarshe ce. Suna shawarwari a tsakanin su, liman kuma na ci gaba da idan liman ya sallama sai su zo su maimaita jami'i. Wannan kuskure ne.
A duk halin da ka samu limami zaka shiga ciki, shine umarnin Annabi. Ma adraktum fasallu wa ma fatakum fatimmu. Kaga ma ɗin nan ai shartiya ce, duk abin da kuka samu na sallah to ku shiga ciki. Ai Annabi bai ce ba idan an dago daga ruku'i ba za ka samu ba to ka tsaya gefe guda kai ta kai kadai, ko ka tsaya kai da makararru irin ka ku maimaita jami'i. Annabi bai ce haka ba, cewa ku shiga ita wannan sallah, ko da yana tahiya ne haka zaka shiga, kana da wannan ladan insha Allah. Kun fahimci wannan da kyau? To na'am, me kake cewa?
A nan ya ce wa kana la yaf'alu zalika fi sujudi, shi kamar abin rafu yad sajdatain.
Eh.
To akwai kuma wasu hadisai da take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yarfa'u yadayhi inda kulli takbiratin. To
Suna ina su wannan hadisan? Suna ina?
Ina zaman a cikin sifar salatin ne.
To shikenan, idan mun zo kan inda ya munasaban su gobe za mu tattauna a kansu. Ai ka san mu mukammala mukallan mu babin ba. Wani hadisin ƙarin bayani sai an je wani hadisin na gaba, to sai in ƙyale shi ba na yi har sai an je kan inda ya dace, gaba da ta dace a yi magana kai. Saboda karantarwa ana bayar da abubuwa ne gutsire gutsire, idan aka ce duk abin nan mutum zai faɗa lokaci guda sai mai fahimta ya kasa, kwakwalwarsa ta ɗaure kai da yawa ne. To idan aka ɗan idan kaɗan sai ka ba mutum dama sai ya ƙara yin tambaya kan sai ya ƙara wayewa kan abubuwan da aka faɗa. Na'am. Eh?
Tahiya, salatin Annabi bayan tahiya.
Eh.
A tahiya na biyu ne ake yi kawai, wannan tahiya na farko ma?
Salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam ana yin sa a cikin kowace tahiya, tahiya ta farko da tahiya ta biyu. Annabi bai bambance ba cewa a ta biyu kawai za a yi banda ta farko. Waɗansu daga cikin fuqaha ne suka bambance, amma Annabi bai bambance ba. Ko da fuqaha ba duka ba ne, Imam Shafi'i yana ɗaya daga cikin masu fatawar lalle kai salatin Annabi cikin kowace tahiya. Dan yin salatin Annabi shine cikon tahiya. An gane ko? Hadisan da suka zo kan maganan ayoyi da suke magana kan salatin Annabi aslan suna magana ne kan yin salatin Annabi a cikin mai tahiya, wanda ba shi ba mulhaqun bihi, shi ma duk za a iya yi a wuraren da Annabi ya nuna. Amma dai nasi dan a nan ne ake hada tsakanin tahiya da sallama, a nan ne ka ake hada salati da sallama. Kaga aya kuma cewa ta yi inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi, sannan kome wa sallimu, sallu wa sallimu, ku yi masa salati sannan kuma ku masa me sallama. Sai Ka'ab ibn Ujra ya ce manzon Allah mun san yadda ake maka sallama din, amma salatin ne ba mu sani ba. Mun san yadda ake maka sallama din, salatin ne ba mu sani ba. Yace amma salamu faqad arabnahu walakin kaifa nusalli alayk, ya zami maka salati? Sai Annabi ce qulu allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan cikin Bukhari kenan. Kaga a nan gurin sai suka ce sallama sun san yadda ake yi, amma me ba su iya ba? Salati. Sai Annabi ya koya musu me? Salati. Dan a cikin tahiyya ne ake hada salati da sallama gaba ɗaya. Zaka ce at-tahiyyatu lillahi as-salawatu wat-tayyibat, assalamu alayka ayyuhan nabi a lokacin sa, ko assalamu ala nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Duk wannan ba sallama bace? Assalamu alayka ayyuhan nabi ko assalamu ala nabi duk ba sallama bace? To bayan an kammala sai me? Salati. Sai suka ce to salatin ba mu iya ba, amma sallama mun sani. Sai Annabi ce qulu. To da ya ce qulu din, kaga kenan za su hada salatin tare da me kenan? Sallama tare da juna a cikin tahiyya. To Annabi ya taƙaice ya ce ta biyu banda ta farko, bai taƙaice ba. Kaga ya zama am kenan, za a yi shi a cikin ta farko da ta biyu, ba wanda zai zo kasa sai ce kaza sai inda dalili. Duk wanda ya ce a raka a tahiyya ta biyu kawai za a yi, ya zama takhsisun bila mukhassis. Ina fatan kun fahimta da kyau. Na'am.
Ya halatta da ya zo ya tarar da imani na rukuni, yana yin rukuni tun daga baya can, to shi ya je shiga wannan kaya. Kuma dai hadisin da yana cewa Annabi yana cewa yana ga wani sahabin cewa da ya yi irin wannan rukuni da ya zo yana cewa zalika Allahu wa la ta'udu.
Hadisin zalika Allahu hirsan wala ta'ud ba yana hana shi yin ruku'i ba ne ba kafin ya shigo cikin sallah.
Abin da yake hana shi shine tahowa da ya a guje, dan ya taho da gaggawa ne. Duk da ya kake daga hannu kafin karasa, ka fahimci me nace tukuna? Wata gaggawa wai so ke sai ya bukin din wata tambayar tun kafin karasa nan. Ya haƙuri ma, idan ka fahimci wannan ma ba ta ishe ka ba, ina amfanin kai wannan baka fahimta ba, kuma baka da tabbacin zan an sama ta biyu ko ba za an ba. Sai kai shiru ka natsu har ka gane wannan, sai ka faɗi ta biyu ko ba. Ka gane? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana hana shi ne zuwa sallah a guje. Dama ya ce idan za ku zo sallah kar ku zo wa antum tas'aun, fatuha wa antum tamshun, ku zo kuna tafiya a tafiye. Ma adraktum fa sallu. To shi sai ya zo da gaggawa. Kaga abu na farko kenan da ya zo kuma sai yi ruku'i a wajen sahu kafin ya shiga cikin sahu ya ruku'i, ko ba haka ba? Sai manzo Allah ya ce Allah ya ƙara maka abin nan ba sai ka sake ba, ma'ana kar ka sake maimaita wannan abin. Ma'ana menene kare maimaita? Ruku'i a wajen sahu ko kuma gudu da ya taho? Gudu da ya taho shine abin da annabi ya hana shi. Ka fahimci hadisin da kyau. Yawwa.
Akwai dalili ne da wasu mamu suke aikata wani ake cewa zarar imamu da ya sallama wani sai ka samu yana ta addu'a, yana ta addu'a, sannan daga baya sai ya sallama ɗin nan, akwai wani?
A wannan bai dace da sunna ba a ce limami ya yi sallama kai kuma ka tsaya ka ɓata lokaci, jinkirin da lalle za a fahimci wannan wani ya yi jinkiri bayan liman ya yi sallama. Wannan kuskure ne. Wannan idan za ka yi ta addu'o'in ka bari mana ka yi a cikin sallar kai kadai. Amma yanzu misali liman ya riga ya yi sallama, duk limamin da ya kwatanta sunna wajen karanta tahiyya da salatin annabi ciki da yin addu'o'i da ake na bayan sallama gwargwadon hali, neman tsari daga ababai guda huɗu ɗin nan da manzon Allah ke neman tsari da su, to ai ya kwatanta sunnar annabi kenan. Ko iya nan gurin yayi sallama, kai kuma ya zanto jinkirin da zaka yi da shi kila na karasa kalmomi biyu ko uku ne da riga ka yi. To amma ka tsaya kuma kai ta yin wani abin nan har waɗansu ma sun tashi suna nafila sannan kai sallama, wannan kai ya zama sabawa, mukhalafa kenan.
Ko da shi limamin bai yi salati?
A'a, ya ga abin da na faɗa kuma zaka mai da ni baya. Na ce dukkan limamin da ya kammala salatin annabi har ya nemi tsari daga ababai guda huɗu, kuma ka ce mun ko bai ba? Yawwa. Faɗin.
Ya zo sallah magriba,
Eh, bari in gama, ina zuwa.
Ya motsa
Eh, Ban gane abin da kace ba.
ya zan yi rama? A magriba na samu
Raka'a ta ƙarshe ka samu cikin sallar magariba. Eh.
Sai ramukan biyun nan ya ka a nan kawo.
Yadda sunnar annabi ta nuna, ma adraktum fasallu wa ma fatakum fatim. Abin da ya kubuce kuka samu da liman ku sallace shi, wanda ya kubuce sai ku cika. Kaga cikawa aka ce kai, tunda cika za ka yi a sallar magariba lokacin da liman ke raka a ƙarshe ka zo ka same shi, kai ita ce ta ɗaya a wurinka. Lokacin da ya sallama idan ka tashi ta biyu za ka kawo. Kaga karatun ta biyu kuma za ka yi fatiha da sura a bayyane, sai ka zauna kai tahiya. Idan ka sake tashi kuma za ka kawo ta ƙarshe ne kai a wurinka, wato fatiha ka da sirrance, ka zauna kai tahiya. Wannan shine sunna. Ka fahimta ko? Me kace mala, hadisi na nawa? To.
Wanda ya tashi nuna kan mutum sai ya baki ɗaya kuma ya daga.
Aha. Na'am. Ai a nan gurin mun sa waɗansu sun yi ruku'i duka ga. A to ga shi ne ce kowa je gida ya kwatanta da kansa. Shi ne ce kowa je gida ya kwatanta da kansa.
Kuma tambaya da biyu. A sami Allahu liman hamida da hadisi da 80 da
Eh.
An raba ne wannan tsakanin liman da mamu?
Cewa me?
Duka su za su yi tarayya a cikin faɗa sami Allahu liman hamida wa rabbana wa
Wannan mun faɗi wannan ko da karatun da ya wuce baya. Karatun da ya wuce baya na shekaran jiya mun faɗi haka inda kana nan. To shine, amma mun faɗi haka cewa kowa da kowa zai faɗa cikin su. Don kowa daga cikin su ana masa umarni ya sallah irin ta annabi, annabi ya ce kuma sallu kamar ra'aytu muni usalli. Na'am. Eh? Eh.
Wajen sujada ku dinga daga hannu yayin da
Yace kar ku daga hannu? A'a.
Wajen sujada.
Hadisi.
Na 80 da nawa? Da 83. Wa yukabbiru hina yaqumu min as-sanatayn ba'da al-julus. Ban gane wurin ba kenan. ثم يكبر حين يرفع راسه، ثم يكبر حين يسجد، ثم يكبر حين يرفع راسه، ثم يفعل ذلك في صلاته كلها حتى يقضيها. Wannan shine dai 83 ko?
وعن عبد الله بن
To inda na 82 ne, umirtu an usjuda ala sab'ati azumin kenan.
Na sama da shi. Hadisi na kafin shi, hadisi na uku a cikin babi.
Shine ai hadisin muke so mu gani, ya ce da 83 ba mu gani ba a ciki. Muke son mu san hadisi na nawa ne. Eh?
Hadisi na uku a cikin babin shi.
Hadisi na 80 da yake nan ba na biyu ba. Annan nabi sallallahu alaihi wasallam kana yarfa'u yadayhi hazo man kibahi zafta ta salata wa idza kabbara lirruku'i wa idza rafa min ar-ruku'i rafa huma kadhalika wa qala sami'a Allahu liman hamida wa kana la yaf'alu dhalika fi sujudi. Ya kasance baya daga hannu a wajen sujada. Shine abin da muka faɗa. Wannan ya tambaya kan wani hadisi daban wanda babu a nan gurin, cewa ko wani hadisi da ya nuna annabi na daga hannu cikin kowane dagawa da kowane sujada. Muka ce bari sai a darasi na gaba. Ba haka muka yi ba? To. Na'am.
Miƙewa cikin sujada kamar kusa da zuciya.
Abin da ake buƙata idan mutum ya zo ruku'i ya miƙar da gadon bayansa, haka idan ya zo sujada ya miƙar da gadon bayansa, dan manzon Allah ya nuna babu sallah ga wanda baya miƙar da gadon bayansa ko ya miƙar da a cikin ruku'i ko cikin sujada. Ba a san mutum ya yi doro, so ake gadon bayansa ya miƙe, sawa'un a cikin ruku'i ko cikin sujada. Wannan miƙarwar za ka yi ne gwargwadon hali, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ka yi gwargwadon da zaka ji lalle gadon bayan ka miƙe, to ana fatan yayi. In wani ya gyara ma kuma cewa wuri kaza ba gane ba, to shikenan sai ka gyara. Amma ko waɗansu mutane a Gombe wata shekara da muka je muka samu auna su, su har auna ake da zira'i sai ka miƙe so, ko ƴan garin ku ne ban sani. A to waɗanda su idan mutum ya rukuyi din har auna ake kamar da wani tef haka, wai sai yayi tsawon zira'i 3. Sai ce to idan mutum wada ne gajere ne ya za ku yi da shi, shi ma sai ya tsawon zira'i 3 kenan. Ya ku yi eh? Ba su fahimci hadisin ba ne ba. Ba su fahimci hadisin ba ne. Sun zo har da sifatu salatin nabi lokacin muka tattauna da su a masaukin mu, amma ba su fahimci hadisin ba ne. To amma sun riga sun gina ɗaliban su a haka, sun yi shekara 2 ko 3 suna wa'azi ba za su iya janyewa ba. Shi yasa ko da muka yi musu bayani ba su yarda ba. Suna nan su sauran mutane kafirai ne, su kaɗai ne musulmi. Suna nan a Gombe suke, waɗansu 'yan takife ne. Sun fitar da kowa daga cikin musulunci sai su kaɗai. Kai duniyar nan su kaɗai su ne musulmai. Wato abin mamakin su kaɗai su ne musulmai, kowa kafiri ne. Saboda kowa in dai bai ruku'i ya auna zira'i 3 ba to shikenan an ga ya tafi kawai. Na ce to yanzu kullum za ka yi sallah sai ka auna zira'i 3 kenan. Kowace sallah sai ka auna, to ranar da kai kaɗai ne ya za ka yi auna kenan, wa zai auna maka? Wato akwai ganganci a wurin waɗansu. Na'am.
Wanda za su sallah da juma'a misali tsakanin su akwai kwalta da masallaci.
Ba a son su bar sahu rata tsakaninsu da sahu na gaba, dole su zo su bi masahu. Kwalta ɗin idan motoci suna wucewa ta yadda ba za a iya tsayar da su ba, to kila su samu zuri, amma matakar za a iya tsayar da motoci dole su je su yi shimfiɗa kan kwalta ɗin, kar su je su bi inuwa. In suka je can suka bi inuwa bayan ga wuri da za su iya tsayar da sahu ko da a rana ne ba su da sallah. Ka fahimta da kyau? Daga hannun naku ya ɗan yawa.
Malam, akwai hadisin da yake nuna cewa duk mutum ya tsaya a cikin tsakanin kafan da za a iya aunawa hakan nan, in ya wuce zira'i ɗaya kama tako ɗaya haka sai zai haɗa kafan shi.
Dan mutum ya tsaya cikin sahu?
Kamar haka mutum ya tsaya da kafansa ya auna kafan shi haka in ya wuce.
Wannan ƙarya suke wallahi, duk wanda ya faɗa.
Malam wani ya sun
Wani na nauna to ya Kawo hadisin mu na magani.
Ce ba ni hadisin, wai in tambayi malam, nace ba malam ne ya faɗa ba, bakin
Shi ya faɗa, ya kawo hadisin. Wai ka ji duk wanda zai tsaya tsakanin kafar dama da ta hagu sai an auna inda ya sahu ne. Dan Allah mu rinka jin tsoron Allah cikin al'amuran mu. Ko wata tatsuniya muka ɗauka sai mu ce annabi ya ce. Yanzu idan aka ce sahu kamar yanzu wannan masallacin ranar Juma'a limami sai ya tsaya shi da Malam Abubakar Adam da Malam Musa din su rinka bin mutane, kowane mamu tsakanin kafar damar ta hagu ka tauce ɗani ɗaya. Ai ba za a yi sallar ba har sai ƙarfe 4. Ko ba haka ba? Kuma ƙarshe da aka yi wannan juma'ar, wata juma'ar wani ya daina zuwa kuma. Ba zai yiwu ba. Wani abin wato da hankali ma idan ka lura, annabi ba zai kallafa mutane irin wannan abin mai gajerwa ba. Domin ka'idar ma ja'ala alaikum fid din min haraj. Domin ka'idar yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Ba za su kawo irin waɗannan ababai a ce haka addini haka za a yi shi ba. To ina ga sai mu dakata haka, Allah fahimtar da mu. Insha Allah kuma ina jin gobe wace rana ne? Lahadi kenan? A sai dai jibi kenan, sai Litinin kenan. Insha Allah. Sai Litinin kenan ni da ku insha Allah. Litinin da Magrib. Ana sanar da wa'azi na ina? Wai wai bayan isha'i kuma ko? To kaga kuma akwai matsala kenan. In dai zan yi azumi, in kuma zan yi wa'azi ranar Litinin bayan isha'i, kaga karatun Magrib ba zai yi ba. Sai dai Talata kenan. Sai Allah ya kai mu Talata kenan. Insha Allah ta'ala. Ina nufin karatun Magrib din sai Talata kenan. Domin da ranar Litinin ina da wani karatun na bayan isha'i. A ina ne kuka ce? Eh? Bayan Premier. To babu laifi. Allah shi kai mu lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi. Alaihi wasallam. Saboda haka yin ta cikin jam'i yana da falala, kuma in za a yi ta cikin jam'i, yin ta a ƙarshen dare ya fi falala. Idan an yi ta a farkon dare ba laifi ya kai ba, amma yin ta a ƙarshen dare shine kamar idan an zo an yi sallar isha'i, kowa ya tafi gida, wanda zai barci ya yi, wanda zai wani bukatun sa ya yi. Idan aka dawo wajen ƙarfe 3 ko 2 aka yi, to shi ya fi dacewa. Amma idan aka yi ta kuma bayan an gama sallar isha'i kuma ba laifi ya kai ba.
Wannan mai tambaya yake cewa, akramakallahu, ya matsayin ainihin kula da masallaci da taimaka wajen gina masallaci ko shimfiɗun masallaci da sauransu? Yake da Allah ja hankalin attajirai musamman da ke cikin garin Gwoza, a gaskiya wasu ɓangaren masallacin su fara rushewa ba kuma shimfiɗun sun tsufa, da Allah dan ja hankali su da ayoyi da hadisai ko za su agaza a ga a samu shimfiɗa.
Abinda manzo Allah ya bayyana cikin hadisin Bukhari, man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Dukan wanda ya gina masallaci don Allah, to Allah zai gina masa gida a cikin aljanna. Gina masallaci kuma na nufin ginin, na nufin kuma gudanar da ginin don kar ya lalace bayan an riga an gina shi. Kowa ya san duk irin yadda aka yi gini aka ƙawata shi, ya aka ƙyale shi ba tare da kula ba, shekara ɗaya, shekara biyu zai iya lalacewa, zai iya tsagewa, zai iya komai, komai na iya faruwa. Da haka yana da kyau kula da masallatai da tanadan wa abin da masallaci ke buƙata don ya isar da saƙon da ya kamata ya isar. Allah ya ba mu ikon yin haka. Don aiki na mai falala wanda shaitan zai rinka hana ka kullum. Shaitan idan zaka yi aiki na gari sai ya rinka tsoratar da kai, yana cewa zaka yi talauci. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla wallahu wasi'un alim. Shaitan kullum yana firgitar da ku da talauci, idan kun kashe kuɗin ku wajen ayyukan alkhairi talauci zai kama ku. Sannan yana umartan ku da alfasha, ababen da ba su dace ba, ko yana umartan ku da rowa. Allah ko yana muku alkawalin gafara, sannan kuma da falla ta musamman daga wajensa ga dukkan mutumin da ya aiki na ihsani kuma ya tsarkake niyya domin sa. Don abin kunya ne ma a ce har sai an faɗakar da musulmi wa mu inganta masallatan mu ko mu gyara su ko mu samar da shimfiɗa a ciki ko kar mu wulaƙanta masallaci. Wannan abin kunya ne. Ganin nake mu wuce wannan matsayin. Matsayin da ya kamata ma mu ce kowane masallaci, musamman in na Juma'a ne, yana da wani asusu na da'awa a yankinmu, a cikin danginmu ko makusantanmu, tsakaninmu da su ba nisa, ko waɗanda har yanzu ba musulmi ba ne, suna buƙatar kiransu zuwa ga musulunci. To ya kamata a ce masallacin nan yana da mota, wancan masallacin yana da mota, masallacin nan a duk ƙarshen mako Misali Asabar da Lahadi ko daga Juma'a har zuwa Litinin, kwana 2 ko 3, ana ɗaukar nauyin waɗansu malamai da za su tafi, mutum uku ko huɗu ko biyar, su je inda dan kiran waɗanda ba musulmi ba zuwa ga musulunci, su zauna tare da su ta hanyar irin wannan asusu na masallaci. A gaskiya muna da sakaci sosai da sosai. Waɗanda suke haka ba su da yawa, ya kamata a ce hakan ya karu, don aiki ne na alkhairi, aiki ne na lada. Shi yasa sai shi dan ya ta firgitar da kai cewa za ka yi talauci, amma shine hakikanin abin da zai sa albarka a cikin rayuwarka ya kuma sa albarka a cikin dukiyarka. Allah ba mu ikon yi.
A kawakala, mai wannan tambaya ke cewa ya sunna ta nuna idan liman ya jagoranci cikin sallah, bayan idan wace irin addu'o'i ne ya kamata a yi? Liman ya jagoranci jama'a ko ya sunna dai ta nuna? Wasu suna kawo hujja da wani hadisi da aka rubuta nan a cikin littafi mai suna Fi Nuzhatil Majalis. Akwai wani hadisi da ke nuna cewa shin ya halatta ne liman ya ringa jagoran mutane da addu'o'i bayan idar da sallah, ko ya ƙyale su kowa ya addu'a?
Na ga hadisin mai tsawo, hadisin Umar, ya Umar kar ka yi kaza kaza, ya Umar alayka bi salati juma'a fa inna tahdimu al-qadaya, ya Umar kaza, ya Umar kaza. Hadisi ne da yake bai da asali. Wato yana da kyau mu rinka tace hadisai ingantattu da waɗanda ba su inganta ba. Malaman hadisi sun riga sun kammala aiki. Lokacin da waɗansu suka ji kirkiro hadisan ƙarya suna jingina manzon Allah don su rusa musulunci, ɗaya daga cikin tabi'ai ya ce ƙyale su, ta ishi lahal jahabiza, za a samu zuzara ta malamai da su zo su ware hadisai masu kyau da marasa kyau don su yi wa al'umma nasiha, a gane abin da ya kamata a bauta Allah da shi da wanda bai kamata a bauta Allah da shi. Da haka malamai suka yi wallafe wallafe irin su Ibn al-Jawzi cikin littafin sa al-Mawdu'at, wanda ya tara hadisai na ƙarya da aka yi wa manzon Allah, irin su Imam Suyuti, irin su wane ne, gashi na hadisi littafai masu tarin yawa. Da haka ya kamata dai mutum yana da yadda zai tace hadisai, ba duk abin da aka ce manzon Allah ba ne ya ce zaka ce ya ce. Da akwai hadisan da ƙarya aka yi masa. Waɗansu kuma suna nan sai shaidan ya ruɗe su ce a to ai idan ka ce an yi yanzu a cikin hadisin manzo Allah har da da'ifi. Ko wani malami haka ya taɓa ce mana wata rana, yanzu ko maganar ku ba da'ifiya bace, sai maganar manzo Allah ce da'ifiya. Kaga wannan fa idan ya faɗa a wurin jahilai sai ce ha ko haka ne fa, ma'ana yanzu maganar manzo Allah ce da'ifiya. To idan ka yarda da wannan, matsalar da za ta faru shine za ka je ka samu waɗansu hadisan da kai kanka sai ka ce da'ife ne ko mawdu'ai ne. Da ko hadisin da manzo Allah ke cewa ku ƙyale ne bakakken fata, ba su da kirki, in sun koshi su yi zina, in sun ji yunwa su yi sata. Ya inganta? Kaga daga jin wannan hadisin ka san irin yan nationalist ne cikin Laraba, kowane jiki kiro su da ya zagi bakakken fata. Yace wata bakakken fata wa manzo Allah ce haka halin su suke a duniya, in sun koshi su yi zina, in kuma sun ji yunwa su yi sata. To kai kuma ka ce ba hadisi da ibi dai hadisi ingantattu ne, kowanne manzo Allah ya faɗa daidai. Kaga ai wannan abin nan ne. Da wani hadisi na ƙarya wai da aka ce wai da Allah ya so ya halitti kansa, duk wata magana. To sai ya halitti wani doki, to sai dokin ya fita a guje, da ya fita a guje kuma ya gudu ya gudu ya gaji, sai ya haɗa gumi. To daga cikin wannan gumin sai ya halitti kansa. Kaga da ai daga ji ba hauka ne kawai, kuma ce manzo Allah ya ce. To duk waɗannan waɗansu makiya Allah, makiya manzon Allah ne, dan su kawo wa mutane ruɗin ƙwaƙwalwa, su samu jahilai su ja su, shine suka kirkiro irin wannan hadisai na ƙarya. Yasa Imam As-Suyuti ya yi magana akan su, manufofinsu daban-daban. Akwai waɗanda suka kirkiro addini, suka kirkiro hadisan ƙarya don su ɓata addini. Akwai wanda suka kirkiro hadisan ƙarya ga masu mulki, in sun gama mulki yana da wata ɗabi'a ko waɗansu halaye, sai su kawo wani hadisi ya goyi bayan wannan halin don su ƙara samun shiga wajen shi. Akwai wanda suka kirkiro hadisi kuma wanda ba maganar manzon Allah ba ce, wani mai hikima ne yayi magana, sai suka kawo masa sanadi kawai suka ce manzon Allah ya ce. Irin hikimomin nan da ake tsinta akan titi, sai kawai su ce manzon Allah ne ya ce. Akwai kuma waɗanda haka duk ya kawo su, walwadi'una ba'dhum li yufsida dinan wa ba'd nasara ra'ayin qasada kaza takassuban wa ba'd qad rawa lil umara'i ma yuwafiqu al hawa wa sharruhum sufiyyatun qad wada'u muhtasibin al ajra fima yad'u فقبلت منهم ركونا لهم حتى أبان هل أولاهمهم كالواضعين في فضائل الصور فمن رواها في كتابه فذا. Haka ya ta kawo Imam Suyuti cikin Alfiya ta Mustalahul Hadith. Wato waɗansu don su ɓata addini, waɗansu don su nemi kuɗi, irin masu wa'azin kan turmi ɗin nan a kasuwanni, sai su ta kirkire su ta karya ana ba su kuɗi.
Ga yan tuwato ruwa zai ke su ta yi ana ba su kuɗi. Ce to waɗannan sukan kawo hadisai na ƙarya don su ba mutane dariya, su sa mutane kuka, su burge, kuma sai a yi sadaka. Su wannan shine burin su, sai su yi gaba. To da haka dole dai sai an tace hadisai waɗanda suka inganta don da wasu inganta ba. Abin da ya inganta shine manzo Allah idan ya sallah ta farilla yakan yi azkar: astaghfirullah, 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 sannan Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalal ikram. Ya kuma karanta ayatul kursi, ya karanta zikirai daban-daban da suka tabbata, yayi tasbihi 33, yayi hamdala 33, yayi kabbara 33, wani lokacin 25 biyar, wani lokacin goma goma. Duk hadisai sai inganta da su, wanda duk mutum ya ɗauka ya cikin abin da ya inganta ya. Amma idan zai addu'a ta roƙo, ya nuna ku roƙi Allah lokacin da kuke cikin sujada. Yace ba wani hali da bawa ke kasancewa ya kusanci Ubangiji sama da lokacin da yake cikin sujada. Da haka sai ce amma ruku' fa'azzimu fihi rabb, wa amma sujud fajtahidu fihi bid'a fa qaminun an yustajaba lakum. Yace ruku'i ku girmama Ubangiji, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, ko subuhun quddusun rabbul malaikati war ruh, subuhun quddusun rabbul malaikati war ruh, ko subhanaka allahumma wa bihamdik allahumma ighfirli, subhanaka allahumma wa bihamdik allahumma ighfirli. Tasbihi, ku girmama Ubangiji. Idan kun zo cikin sujada, ku nace da addu'a, ya dace a an samu ku addu'ar da kuke cikin sujada. Ko kuma idan mutum ya kammala karatun tahiyya kafin ya sallama, nan ma wuri ne na yin addu'a. Da haka manzon Allah baya yin sallah ya kammala karatun tahiyya ya sallama har sai ya roki tsari daga ababe guda huɗu. Ya ce a'udhu bika min azabil qabr, a'udhu bika min azabi jahannam, a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat, wa a'udhu bika min fitnatil masih Dajjal. Ababe guda huɗu sai ya nemi tsari da su. Ya kuma koyawa sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar ce koya man abin da zan rinka kiyar roƙon Ubangiji shi a cikin sallata. Sai manzo Allah ce ka ce Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kaseeran wala yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indik warhamni innaka antal ghafurur rahim. Abubakar yake faɗin wannan idan ya kammala tahiyya kafin ya sallama. Ya kuma roki manzo Allah ya cewa koya min abin da zan rinka addu'a da shi cikin sallata. Kaga bai ce bayan ya kammala sallah ba. Da haka ya kamata mu gane wannan. Amma sallah ta nafila ita ce wani lokaci annabi ya addu'a, wani lokaci ba zai ba. Sai ita ba a yin tasbihi na subhanallah subhanallah bayan nafila. In ya gama, wani lokacin sai ya daga hannu ya roki Allah bukatunsa. Wannan ya tabbata cikin Bukhari, lokacin da mahaifiyar Anas dan Malik, wato matar Abu Talha, Ummu Sulaim kenan, ta ware wani wuri tana son ta rinka yin sallah a gidanta. Sai ta ce manzon Allah ya zo ya yi mata sallah a wajen dan ta yi tabarruki da zuwan manzon Allah. Da ya je sai ya sallar nafila a wajen. Bayan ya gama sai ya daga hannu yana addu'a. Sai ta rabo kusa da shi, ce manzo Allah, ina da wata buƙata. Ya ce me buƙatar ka? Sai yaron ka Anas dan Malik, sai cikin addu'a, wato dan ta kenan, dan shi ke manzo Allah hidima. Sai manzo Allah ya masa addu'a ta yawan rai, ya masa addu'a ta yawan ƴaƴa, ya masa addu'a ta arziki. Sai ya kasance ya samu tsawon rai, don sai da ya shekara 100 a duniya. Kuma ya kasance ya samu yawan ƴaƴa, dan tsakanin ƴaƴa da jikoki sai da ya samu 120. An fahimta ko? Sannan kuma ya samu dukiya, ya zama gawurtaccen mai kuɗi sakamakon addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan dai shine ya dai kamata a ɗauki abu ta fuskar ilimi, ba ta fuskar abin da ba. Yawanci matsatsin da waɗansu suke samun kansu, sai su ga an daɗe ana yi, dan me zaka ce ba kyau? An daɗe ana yi abu ba mai da shi daidai ba. An daɗe ana shan barasa ba sai ta zama daidai. Tun lokacin jahiliya ake shanta har yau. To da haka wannan baya zama addini cewa ai an daɗe ana yi, an kwan biyu ana yi. Me hujjar ka a cikin addini? A wani littafi za a dogara da shi? Shine maganar ka. In baka da littafi sai ka shiru ka kame bakinka. Kuma inda zaka ga cewa mutane suna da ban mamaki, duk rikici fa a cikin littattafan nan na kusa za mu warware su in muna son warware. Ahadari, Ismawi, Izziya, Risala, Askari zuwa Muktasar. Da ko wannan littafin kawo guda ɗaya da ya nuna cewa ana yin addu'a bayan sallah. Liman ya wayo ce da mutane ku karanta kaza, ku karanta kaza. Da ko ɗaya daga cikin su ka kusan sun tace sallah da bayaninta, da kablidinta da ba'adidinta da komai da komai ɗinta, duk sun tace hukuncin. To me yasa ba su kawo?